Na farko da na biyu shine al-aklu wa shurb amidan zakiran li sawmihi, ci ya ci abinci ko ya sha azumi da gangan, zakiran yana tine cewa azumi yake yi. An gane? Fa in akala aw shariba nasiyan, idan ya ci ko ya sha yana mai halin mantuwa, mantawa ya ba da gangan ba ne ba, mantawa ya, fa innahu yatimmu sawmahu wala qada alayhi. Idan ya ci ko ya sha da mantuwa to babu laifi, zai karasa azumin sa kuma ba zai rama ba. Dalili hadithu Abi Hurairah radiyallahu anhu anna nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala man nasiya wa huwa sa'im, wanda duk ya manta yana azumi, fa huwa sa'im, ya manta cewa azumi yake, fa akala aw shariba, sai ya ci ko ya sha, falyutimma sawmahu, ya cika azumin sa, fa inna ma at'amahu Allah wa saqa, Allah ne ya ciyar da shi kuma ya shayar da shi. Wa yastawi fi dhalika al-fard wan nafl, malamai sun hada wannan a azumin farilla ne ko kuma a azumin nafila duk ɗaya ne, li umumil adillati inda al-jumhur, saboda dalilai sun zama gamammun dalilai ne, ba sun ware na farilla ba ne ba banda na nafila, a'a, wannan a wurin jumhur ita ce fatawa, khilafan li Malik, banda Imamu Malik, Imamu Darul Hijra alaihi rahmatullah. Imamu Malik shi ba haka ya fahimci wannan hadisin ba, fa khassa al-hukma bi siyami Ramadan, sai ya ce wannan hadisin kawai yana aiki ne ga azumin Ramadan. Yawa, wa amma law nasiya fi ghairi Ramadan fa akala aw shariba fa alaihi al-qada'u indahu, ya ce mutum idan ya ci ko ya sha fa alaihi al-qada' indahu, ya ce amma law nasiya fi ghairi Ramadan, da mutum zai manta a wani Ramadana, fa akala sai ya ci, aw shariba ko ya sha, fa alaihi al-qada'u indahu, to lallai zai rama wannan azumin. Mantawa fa kai ka ci ko ka sha sai ka rama. Wasahihu annahu la farqa, abin da yafi gaskiya yafi daidai a nan wannan maganar shine babu bambanci. Wannan ita ce fatawar Abu Hanifa da Imam Shafi'i da Ahmad da sauran a'imma, banda Imam Malik. An gane ko? Wal aklu huwa, ci kuma shine idkhalu shay'in ila al-ma'idati an tariq al-fami, shine shigar da wani abu a cikin ciki ta hanyar baki, shigar da abu a cikin ciki ta hanyar baki. Wa huwa amun yashmalu ma yanfa, kuma wannan abu gamamme ne ya ƙunshi abin da yake mai amfani, aw ma yadurru, ko kuma ka shigar da abin da zai cutar. An gane ko? Wani zai iya shigar da hayakin taba, ko zai amfanar ne wannan ko cutarwa yake, bata hunhu yake. Taba tana bata hunhu, mai cutarwa ne. Kawai wani ya ce to ai abinci aka ce, dan haka ni iska na hayaki nasa, a'a, shi ma ya shiga. An gane? Wanda yake ma yanfa, kamar ka ci abinci ko ka sha abin sha ko fura ko kuma juice ko wani abu, wannan yanfa. Aw ma yadurru, ko abin da zai cutar. Mutum ya je ya sha wani abu wanda yake haramun ne, ko wiwi ce, a'a, ko taba ce, a'a, wani abin da Allah ya hana, ko kuma wani abin da ma zai cutar da shi. Kuma ya ƙunshi ma la yanfa fihi wala darar, ma la naf'a fihi wala darar. Haka nan ya ƙunshi abin da babu amfani kuma babu cutarwa, ba cuta ba cutarwa. Eh, shi ma an ka shigar da shi ta hanyar baki ya shiga cikin cikinka, shi ma din dai ya samu, an samu karayar azumi. To ina ga wanda yake allura, shi kuma shi wannan allura yayi, kuma wannan allurar ita ce abincinsa. Wanda yayi allurar da take ta abinci ce, ita dama abinci ce, an san wannan allurar ta abinci ce, ba shi da azumi dan abinci ce. Amma wanda yayi allura kawai wanda an san kowa ya san ba ta abinci bace ba, ba abin da ya samu azumin sa. Idza akala aw shariba aw jama'a dhannan ghurub ash-shamsi aw adami tulu'i al-fajr fa dhahara khilafuhu. Idan mutum ya ci abinci ko ya sha abin sha ko kuma ya jima'i da matarsa, zannan ghuruba shamsi, yana tunanin cewa rana ta faɗi, aw adami tulu alfajri, ko kuma bai san ba alfajr ya fito, kawai shi ya je ya ci abinci ko ya sha abin sha ko ya afka wa matarsa, fa zahara khilafuhu, sai hakan ya bayyana gare shi daga baya cewa ashe fa rana ta riga, rana bata faɗi ba ne wannan aikin, ko kuma ya gano cewa ashe alfijir ya keto sanda na yi wannan aika aika duka. To menene zai yi? Me akan shi? Li ahli ilmi fi hadhihi almas'alati madhhaban. Ma abota ilmi a wannan qadiyya, a wannan mas'ala suna da mazhabobi guda biyu. Na farko suka ce anna alaihi alqada, zai rama wannan azumin saboda yayi tunanin cewa ai rana ta faɗi shi yasa ya ci abinci, ko kuma yayi tunanin cewa alfijir bai keto ba shi yasa ya ci gaba da cin abincinsa ko abincinsa ko ya je ma iyalinsa. Wannan ita ce mazhaba ta farko. Athaniya ta biyu kuma annahu la qada alaihi. Magana ta biyu suka ce wannan ba zai rama komai ba. Na farko suka ce zai rama azumin, na biyu suka ce ba zai rama ba. Waɗanda suka ce zai rama, anna alaihi alqada wa huwa madhhabu jumhuril ulama minhum al-a'immat al-arba'a. Wannan ita ce fatawa ta dukkanin mafi rinjayen malamai cikin su hadda a'immatul arba'a. A'immatul arba'a kuma su ne Abu Hanifa da Malik da Shafi'i da Ahmad. Athani, magana ta biyu, annahu la qada alaihi, suka ce ba zai rama wannan azumin ba. Wa huwa madhhabu Ishaq. Wannan ita ce fatawa ta Ishaq bin Rahawayhi, shi ma Imam ne, sa'an su Imam Malik din ne da su Ahmad da sauransu. An wa riwayatun an Ahmad, haka nan Imam Ahmad bin Hanbal shi ma an samu wata riwaya daga gare shi da take cewa ba zai rama wannan azumin ba. Wa Dawud da Dawud Zahiri, masu shugaban mazhab Zahiriya, wa Ibn Hazm da kuma Ibn Hazm, wa azahu ila al-jumhur, ila jumhuri salafi, kuma ya kai wannan zancen da mafi yawan magabata sahabbai da tabi'ai, su babu ramuwa ga wanda haka ya faru da shi. Wa bihi qala al-Muzani min ash-Shafi'iyya, al-Imam al-Muzani babban malami ne shi ma a mazhabar Shafi'iyya, shi ma yana ganin cewa babu ramuwa a kansa. Wa huwa ikhtiyaru Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah.
Shi ma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Ahmad bin Abdul Halim bin Abdul Salam bin Taymiyyah al-Harrani shi ma abin da yake cewa kenan, wa huwa rajihu lima ya'ti. Yace kuma wannan magana ita ta farin jaye, shi ya ci abinci ne zaton cewa rana ta faɗi, ko kuma ya ci gaba da cin abinci ne ko shan abin sha ko wannan tunanin cewa alfijir bai keto ba, ai cikin dare yake. To me dalilan su na cewa azumin sa bai lalace ba? Dalili shine walaysa alaikum junahun fima akhta'tum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum. Allah ya ce babu laifi a gare ku na abin da kuka yi kuskure, in laifin naku shine ma ta'ammadat qulubukum, kadai abin da kuka yi shi da gangan, zuciyarku ta yi shi maza ta yi shi da gangan, to wannan shine yake zamowa laifi. Amma wanda ba da gangan ba ne ba, la junaha alaikum, babu laifi a gare ku, kuma babu kuskure, babu zunubi. Dalili na biyu shine faɗin Allah madaukakin sarki, rabbana la tu'akhidna in nasina wa akhtana. Ya ubangijin mu, kar ka kama ba abin da muka manta ko abin da muka yi kuskure. In kun tuna hadisin can, dogon hadisi ne, Allah madaukakin sarki ya ce na'am, ma'ana Allah ya karɓa, Allah ba zai kama mu da abin da muka manta ba, Allah ba zai kama mu da abin da muka yi kuskure ba. Amma zai kama mu da me? Da me Allah zai kama mu? Da abin da muka yi da gangan ko? La yu'akhidhukumullahu billaghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Eh, abin da kuka kudurce tun zuci da gangan, to wannan Allah zai kama mu. Allah ya samu dace. Dalili na uku kuma da ya sanya su ce wannan hadisi ko kuma wannan mutumin da ya manta, ba mantawa ba kai, ya zaci cewa rana ta faɗi ko ya zaci cewa alfijir bai keto ba. Dalili na uku shine hadithu Asma'a binti Abi Bakr qalat aftarna ala ahdi nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Na Asma yar uwar Aisha, Allah ya kara mata yadda, da ake ce mata zatu nitaqain, babar Abdullah bin Zubair, awwal man wulida kenan ba'da al-hijra, radiyallahu anhum jami'an. Tace aftarna ala ahdi nabi sallallahu alaihi wa sallama yawma ghaimin. Tace a lokaci a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama mun yi buɗe baki a wata ranar da akwai gajimare, a wannan ranar akwai gajimare gaskiya. Thumma tala'at ash-shams, bayan mun ci mun yi nak, sai ga rana ta bayyana. Ashe a rana bata faɗi ba, wannan girgijen ne ya kare ranar. An gane? Qila li Hisham, sai aka ce wa Hisham arrawi an ummihi Fatimata an Asma. Wannan hadisin maman wannan babarsa Hisham ɗin nan, babarsa Fatima ita ta rawaito wannan hadisin daga Asma'u. Sai aka ce masa shi fa umiru bil qada, aka tambayi Hisham sai aka umurce su da su rama wannan azumin. Qala buddun min qada, buddun min qada'in, ya ce ai babu makawa, dole a rama mana. Wa qala Ma'mar sami'tu Hishaman yaqulu la adri aqadaw am la. Wata shi kuma Ma'mar ya ce sai na ji wani lokacin Hisham ya ce ban sani ba, shin ko sun rama ko ba su rama ba? La adri aqadaw am la, shin sun rama ko ba su rama wani ban sani ba. An gane wannan hadisin? Kun ga wannan hadisin idan ya tabbata a fatawan shi na farko shine sai sun rama ko? Yace fa hadithu Asma'a la yuhfazu fihi ithbatu alqada wala nafihi. Yace hadisin nan na Asma'u babu inda yake nuni ga cewa an tilasta musu su rama azumin nan ko kuma an tilasta musu da kasrama azumin nan, babu wanda ya umurce su da su rama ko kasrama. A cikin hadisin ba za ka gane haka ba. Ina hadisin ya kare yan uwa? Tala'at ash-shamsu ko aftarna ala ahdi an-nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama yawm ghaimin thumma tala'at ash-shamsu. Shikenan hadisin ya kare. Sauran maganan nawaye na Hisham dan Fatima, ita kuma Fatima ita ta rawaito daga Asma'u. Dan haka ya ce babu abin da yake nuni a cewa an ce surama ko kasrama. Yace wa amma kalamu Hishamin, amma maganar da Hisham yayi, fa qalahu bi ra'ayihi, shi Hisham din ne faɗa da ra'ayinsa. Wa yadullu alaihi su'alu Ma'mar lahu, wannan kuma yana nuni ga cewa daga ra'ayinsa ya faɗa. Dalilin da ya nuna haka shine tambayar da Ma'mar yayi masa. Ma'mar ya ce ya tambaye shi cewa an umurce su da surama. Kenan shi a cikin hadisin bai faɗi cewa an ce surama ba, sai da Ma'mar ya tambaya. Yace fa tahassala annahum lam yu'maru bil qada, sai abin ya fito fili cewa su ba a umurce su da surama ba. Walau kana alaihim qada'un la hafiza, ya ce da ya wajaba akan su da surama wannan azumin, to da an haddace shi, da ya haddace shi. Falamma lam yahfaz an nabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce falamma lam yuhfaz an nabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce tunda dai ba a haddace wani abu daga annabi ba game da wannan qadiyar da ya umurce su, tunda a zamanin sa ne, idan akwai matsala Allah zai saukar da Qur'ani ko kuma a gaya wa annabin ya ji labari ya faɗa cewa ai waɗanda suka yi hakan ya faru da su, su maza maza su je su rama azumin. Tunda dai ba a samu haka ba, ya ce fal aslu bara'atu dhimma wa adamul qada, asali shine wuyan kowa ya kuɓuta kuma ba sai an rama wannan azumin ba, wuyan kowa ya kuɓuta ba babu ramuwa akai. Dalili na huɗu, mun ji dalili na farko ko laysa alaikum junahun fima akhta'tum. Dalili na biyu rabbana la tu'akhidna in nasina. Dalili na uku hadisin Asma. To dalili na huɗu shine wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Yace qad allaqa al-imsaku ala tabayyun tulu'i al-fajr la ala mujarrad tulu'ihi. Yace an hada wannan iftari din, qad allaqa al-imsak, kame wannan tana da alaka ne da abin da yake da bayani bayyanan hudowar alfijir, ba wai kawai mujarrad din dulo ɗinsa ba. Eh, ya bayyana cewa qarara gashi nan cewa ya huɗu. To.
To da shi ake magana, ba mujarrad tulu'ihi kawai ake magana ba. Na biyar ya ce annal jahila ma'zurun, jahili yana da uzuri. Fa fi hadithi Adi ibn Hatim qala, dalili shine hadithin Adi ibn Hatim ya ce lamma nazalat hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad, lokacin da Allah ya saukar da ayar hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad, ya ce amattu ila iqalin aswad, sai na tafi zuwa ga iqal, ana kiran igiyar da ake daure raƙuma ita ce iqal. Sai ce amattu ila iqalin aswad wa iqalin abyad, sai na tafi na je na samo wannan igiya fara da kuma igiya baka. Waja'altuhuma tahta wisadati, sai na sanya wannan igiyoyin a ƙarƙashin filona. Waja'altu anzuru fil layli, sai na kasance ina dubawa da daddare, sai in ɗauko wannan sai in duba, idan na gane wannan igiyar baka ce ko wannan fara ce, lokacin da zan gane lokacin ne zan daina cin abinci. Fala yastabinu li, sai zamto baya bayyana a gare ni, baya bayyana a gare ni cewa wannan din baki ne ko wannan din fari ne. Fagadautu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fa zakartu dhalika lahu, da garin Allah ya waye sai na tafi wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam na gaya masa abin da yake faruwa da ni, ga abin da nake yi fa ya rasulullah. Fa qala, sai Annabi ya ce inna ma dhalika sawadul layli wan nahar, abin da ake nufi da khaytul abyad min al khaytul aswad, ai abin da ake nufi sawadul layli, duhun dare da kuma na hasken rana kenan. Walam ya'murhu bil qada. Shi wannan bawan Allah kun ga zai yi har alfijir ya fito, kai kana cikin daki amma ba za ka ga wannan haske ba zai shigo sosai isasshe wanda za ka iya bambance tsakanin zaren nan ba. Kenan shi sai ya ta cin abinci, ya ta cin abinci har ya bayyana gare shi cewa ai sai da kawai ya ga gari ma ya riga ya waye ba, shi ga abin da yake nan. Haka halinsa ya kasance. Annabi sai ya ce mashi ai ga abin da ake nufi, kuma Annabi bai umurce shi da ya rama ba. Wannan hadisin shi ma dalili ne ko ba dalili ba? Dalili ne na cewa wanda ya zaci cewa rana ta faɗi ko ya zaci cewa alfijir bai keto ba ya ci abinci, to babu ramuwa a gare shi. Li'annahu jahilun, dalili shine wannan a cikin wannan hadisi ce li'annahu jahil, domin shi jahili ne bai san lokacin ba, walam yaqsid mukhalafata Allah wa rasulihi, kuma ba yayi nufin saba wa Allah ne ko yayi nufin saba manzon Allah ba. Bal ra'a anna hadha hukmullahi wa rasulihi fa udhira, shi sai ya ga cewa ma wannan hukuncin Allah ne da hukuncin annabin Allah, shi yasa aka yi masa uzuri. Wannan Ibnu Uthaymin ne yayi bayani, yayi wannan fassarar, yayi wannan bayanin, alaihi rahmatullah. Wa hadha alqawl huwa al-asahhu li muwafaqati dalil, li muwafaqatihi dalil, ya ce wannan zancen shine mafi inganci ba dan komai ba sai dan ya dace da dalili, ala an yura'i al'ati, akan cewa ya lura da abubuwa kamar haka. Na farko, man aftara qabla an taghruba shams, wanda duk yayi buɗe baki kafin rana ta faɗi, thumma tabayyana annaha lam taghrub, sannan daga baya ya bayyana gare shi cewa ranar nan bata faɗi ba, fa yajibu alaihi al-imsak, dole ne a gare shi ya kame ya karasa azumin, li'annahu aftara bina'an ala sabab, domin shi yayi buɗe baki ne ko ya karya azumin ne, ko da ke bazan ce karyawa ba, yayi buɗe baki ne akan tunanin sababin da zai sa ya bar azumin ko yayi buɗe bakin ya tabbata. Thumma tabayyana adamuhu, sai daga baya ya bayyana cewa kishiyar hakan ne ko kuma rashin bayyanar faduwar ranar ya tabbata, lallai rana bata faɗi ba. Na biyu, abu na biyu da zai lura da shi shine hadha idza ghalaba ala dhannihi ghurub ash-shamsi, wannan idan ya zamto ya rinjaya a zatansa, a tunaninsa cewa lallai ranar ta faɗi, aw tulu al-fajr, ko kuma ranar ko kuma alfijir din ya riga ya keto. Na farko ya ce amma idza kana shakkan, to amma fa idan shakka yake yi, lam yaghlib ala dhannihi, ba a samu rinjaye ba, zatansa bai yi rinjaye kan cewa ranar nan ta fito ba. Fa in akala shakkan fi tulu'il fajr, idan ya ci abinci yana zaton cewa ko yana shakka ko alfijir ya fito ko alfijir bai fito ba, ya ce sahha sawmuhu, azumin sa ya inganta, azumin sa ya inganta. Mutum ne yana ta cin abinci, yana ta cin abinci, yana shakku, bai sani ba alfijir ya keto ko bai keto ba. Menene asali? Kai ta ci har sai ya bayyana gare ka, ko kai ta ci har sai ya bayyana gare ka alfijir ya fito. Dan haka a wannan sai aka ce azumin sa ya inganta. Li'anna al-asla baqa'ul layli hatta yatayaqqana al-fajr, domin asali shine dare ya ci gaba da wanzuwa har sai ka samu yaqinin cewa alfijir ya keto, aw yaghliba ala dhannihi, ko kuma a samu zato mai rinjaye wanda zai tabbatar maka da cewa alfijir ya keto. Na ɗaya kenan. Yace wa in akala shakan fi ghurubi shams, wannan na maganan alfijir ake magana yan uwa, wanda ya ci gaba da cin abinci zaton cewa alfijir bai keto ba, domin lokacin da yake ciki lokaci ne wanda asali dama ci zai yi ta yi, ba zai daina ci ba har sai ya tabbata cewa azumi alfijir ya keto, ko kuma ya samu kyakkyawan zato mai kwari da yake nuni ga alfijir ya keto. To bai samu wannan ba, shi yasa ya ci abinci. Dan haka idan ya ci abincin azumin sa yayi. Wa in akala shakkan fi ghurubi shamsi, amma idan ya ci abinci yana shakka rana ta faɗi ko bata faɗi ba, wannan lam yasiha sawmu, to shi azumin sa bai inganta ba, azumin sa bai inganta ba. Li'anna al-asla baqa'un nahar, domin ita asali shine azumin yake yi, asali shine azumi yake yi yanzu. Dan haka bai kamata ya je ya ci wani abu ba kuma sai ya tabbatar da cewa rana ta faɗi. Fala yajuzu an ya'kula ma'a shakki, bai kamata, bai halatta a gare shi da ya ci abinci ba tare da wannan shakka. Wa alaihi alqada, shi zai rama wannan azumin malam ya'lam annahu akala ba'da al-ghurubi, matuƙar bai san cewa ya ci abincin nan bayan faduwar rana ba ne.
Fala qada'a hina idhin, to a wannan lokaci ba zai rama ba, wallahu a'lam. Yace malam ya'lam annahu akala ba'da al-ghurubi, matuƙar bai san cewa ya ci wannan abincin ba ne bayan faduwar rana, fala qada'a hina idhin, wallahu a'lam. To a wannan yanayin babu ramuwa a gare shi, Allah ne mafi sani. Ta'ammudul akli wash-shurbi yujibu al-qada'a faqat. Cin abinci da gangan ko shan abin sha da gangan yana wajabta wa mutum ramuwa ne kawai. Wannan ita ce fatawar wani sashe na malamai. Wasu malaman suka ce duk wanda ya ci abin sha da gangan ko ya ci abinci da gangan, to yajibu alaihi alqada wal kafara, zai rama kuma zai yi kafara, kuma kafaran ma azumi 60 a jere. Wannan ita ce fatawar Imam Malik da Abu Hanifa da Ishaq da wani yanki na malamai, cewa lallai lallai zai rama. Duk wanda ya ci da gangan ko ya sha da gangan sai ya rama wannan azumin, kuma sai ya zo da kafaran azumi 60. Amma Imam Shafi'i da Imam Ahmad da Az-Zahiriyya, ina nufin Dawud Az-Zahiri kenan, da kuma su Ibn Hazm da da yawa cikin malamai suka ce a ba wani magana kafara, ai kafara wurin ta wuri ɗaya ne kawai, wanda ya jima'i da ranar Ramadan, wanda duk ba wannan ne ba, to babu wani inda aka tabbatar da ya zo yayi kafara. Yace ta'ammudul akli wa shurbi yujibu al-qada'a faqat, wannan yana tabbatar ko yana wajabta wa mutum ya ramuwa ne kawai. Wa bi hadha qala Shafi'i wa Ahmad, da wannan Imam Shafi'i da Ahmad suka faɗa fil mashhuri anhu, da abin da ya fi rinjaye a wurin Imam Ahmad wa ahli zahir, da kuma ma abotan mazhabar zahiriyya, wa kathirun min ahli ilmi, da yawa cikin malamai, wa li adami wurudi nassin yujibu al-kaffara. Dalilin su kuma shine babu wani dalili a Qur'ani ko a sunna da yake tilastawa wanda ya ci ko ya sha da gangan yayi kafara, babu wannan dalilin illa fil jima, sai dai an samu dalili ga wanda ya zo da rana ya ce ya halaka ya taki matarsa da rana, to wannan shi kadai aka samu, kuma wannan ai ba ci ba ne ba sha ba ne ba, jima'i daban ci da sha daban. Kama sai a ci kamar yadda wannan zai zo, fa yuqtasar alaihi, sai a takaita hukuncin iya akan wannan shi kadai kawai wanda ya taki iyalinsa da rana, amma kar wanda ya ɗauko wannan hukuncin ya je ya sa shi a wurin ci ko ya sa shi a wurin sha. Kenan raddi suke yi ga mazhabar Malikiya da kuma su Abu Hanifa da su Ishaq. Wa kathirun min ahli ya ce wala yu'adda bihi ila ghairihi, wannan kuma ba za a hada shi da wanda yake ba shi ba. Kamar yanzu an abin nan ya faru akan mutum kuma an san me ya faru da shi, sai a ɗauki wannan hukuncin a hada shi da wani wanda shi ba a ciki yake ba. Kamar yanzu ka ɗauko ci ko sha da gangan da kuma wanda ya jima'i da gangan, kaga ka hado wani abin da ba shi ba ne asalin hadisin inda ya zo. Li'izami hatki hurmati shahri, ba dan komai ba sai dan kaiwa makura da aka yi na keta mutuncin wannan wata, keta mutuncin alfarman wannan wata. Ketawa shine hatki din, hurma kuma shine alfarma na wannan wata. Li imkanihi an yasbira anhu ila al-layli, dalilin shine zai iya haƙura ya jira har dare ya zo, bi khilafi ma'tadahu min al-akli wash-shurbi, ba tare da abin da ya saba da shi ba na ci da sha. Wa li anna al-hajata ila zajri anhu amassu, da kuma cewa lallai buƙatuwar azaburar masa, ai masa tsawa, a tsoratar da shi, lallai wannan buƙatar ta kai makura. Wal hukmu fi ta'addi bihi akadu, to hukunci da kuma da wuce iyaka da shi da wannan aiki da wannan aika aika kenan, to yafi tsanani kenan, yafi tsanani. Ala kulli hal, wannan zancen da suke shine babu wata hujja da take tabbatar da cewa mutumin da ya ci ko ya sha da ranar Ramadana da gangan akwai kafara a kansa. Abin da yake kansa kawai shine menene akan shi? Ramuwa kadai. Yace bainama dhahaba Malikun wa Abu Hanifa wa Ishaq ibn Rahuya wa ta'ifatun ila anna ta'ammud al-akli wa shurbi yujibu al-qada'a wal kafara. Yace sai dai da Imam Malik da Abu Hanifa da Ishaq ibn Rahuya da kuma ta'ifa, wani yanki na malamai, suka ce anna ta'ammud al-akli wa shurbi, cin abinci ko abin sha da gangan, yujibu al-qada'a wal kafara, yana tilasta wa mutum ya zo da ramuwa kuma ya zo da kafara. Qiyasan alal jima'i, sun yi qiyasi ne akan wancan mutumin da ya jima'i da rana. Lishtirakihima fi intihaki hurmati sawmi, domin wai su biyun sun yi tarayya wurin cin mutunci da keta alfarman watan Ramalana. Wannan shine dalilin su. An gane? Yace wal awwalu asahhu li adamin nassi, ya ce magana farko ita ce tafi inganci saboda babu dalili, babu dalilin da za a hada mai ci da sha a wannan babi, kawai zai rama abin da ya ci. Wal aslu anna al kafarat la yuqasu alaiha, asali a musulunci ka'ida ce shine kafara ba a yin kiyasi akan ta. An ce wanda ya saci kaza da ya kai kaza ai masa kaza, sai kai ma ka ɗauko wani daban ka hada shi ka ce ai shi ba wannan ya shiga ciki. A murke shi a matsayin ka'ida a kafarat, dukkan kafarat abin da mutum in ya aka ce ya kafara da kaza, to ba a yin kiyasi a ɗauko wani na waje a hada shi ma a ciki. Ina fata mun fahimta. Thalithan, abu na uku wanda yake bata azumi yake lalata shi.